Haihuwa baiwa ce, ko ka ce haihuwa ni'ima ce, idan Allah ya baka ka yi hamdala domin gode mashi. Sai dai kuma ba a nan gizo ke saƙa ba, domin kuwa kula da tarbiyyar 'ya'yaye ita ce jan aiki, kamar yadda muka yi kicibis da wasu yara guda biyu suna tangararru a cikin gari na cewa an tura su ne almajiranci, bayan sun dawo gida mahaifinsu ya kore su. Ga dai shi ku ji ta bakin su kamar haka.
Ya kake da wannan?
Wanga gidan mu guda.
Cikin ku wane ne wan wani?
Ƙanina ne.
Shekara ka nawa?
Ban san ko shekara ta nawa.
Za ka kai 20 ko 30?
Wallahi ban san ba.
Za mu so mu ji abin da yake tafe da kai.
Da an ka kai mu dai makaranta a Bugga nan ne gaba ga Sakawa. To da an ka kai mu can ne, to shi malamin bai zanna ba, mu san kuma ko gawa za mu biya ba. Sai babban mu ya ce mu dawo gida mu ce ba mu san ko gawa za mu biya ba. Mun ka dawo sai an ka biyo mu, an ka hana mu zanna gida. To da saya ta yi sai an ka ba mu 200, 200 huɗu, sai an ka tara mana ɗan mashin sai ya hau da mu. To bai ma ida kai mu can garin ba, iyaka ɗaya aje mu nan titi ya wuce wata. To da aje mu titi sai wanga ciki ne na ciwo, sai mun ka dawo. Da mun ka dawo sai an babu mu sai ya ce ba mu zan muna mai gida. Ya biyo mu sai da kawo in gaba sai ya koma ta gida.
Hausawa dai na cewa idan ɓera na sata ita ma daddawa tana da wari, domin kuwa abubuwan da wa'annan yaran suka sanar da mu ya bambanta da abun da mahaifinsu ya gaya mana. Shi ma ga yadda tattaunawar mu ta kasance da shi kamar haka.
Ba Allah ka ji tattaunawar da muka yi da wa'annan yaran, ya kake da su?
Ɗiyana ne da Mustapha da Ibrahim.
To ka je abin da suka ce kana musu riƙon sakai na kashi kuma ana musguna musu. To za mu so mu je daga bakinka.
Alhamdulillahi, abin da ya sa na farko na sa su makarantar boko sun ƙi. Na biyu na sa su makarantar arabiya sun ƙi, ta nan gida ta Malam Tanimu sun ƙi. To a taƙaice na ce masu to daga cikinsu su uku ne waɗanda wace sana'a suka iya yi daga ciki. Sai ni kira su na ce wace sana'a kuka iya yi? To da kun ga an tura ku makaranta, in na tafi ni ma wurin nau aiki, uwayen ku mata su je su ku taimaka makaranta ku kiya. To wace sana'a za ku kama? Shi wannan yaro ya ce yana iya sana'a rake, Ibrahim. Shi kuma Mustapha ya ce shi bai sana'a komi, shi bai iya yankan rake. Na ce to ya za a cewa kuma an asa ku makaranta ba ku zuwa, sai dai ka te kai ta yawon banza, kai kuma in kai sai da raken nan ai ya kamata lokacin makaranta ka tafi, baya zuwa. Su je suna ta yawo, suna ta yawo, suna ta yawo. To a taƙaice wannan Mustapha din ya biya yaran banza sun ka je ba ni nan ma ina wurin aiki, ina dawowa sai aka ce sun ebo dawon mutane sun swato ta, don swata ma ce tun dai ba su an kai ba, sun je sun sayar an hakira ni. To a taƙaice ni saboda rayuwa ta ɓaci, na ga dai ni dai ina iya kai na a gare su a yunwa dai, wallahi gidana ko da nake haka ba a cewa ina da yunwa, bakin gwargwado ina iya kai na da su. Na ce to tun da yanzu sun ƙi yi nan, akwai wansu wanda ya sauke ke can Sakawa ɗin nan, sannan akwai yata wurin kuma. Na ce to zan ɗauke su in kai su can wurin karatu. To sai na ɗauke shi, shi wannan Bashari ɗan ɗana ne, shi a babban ɗan ɗan nau ce ga yara na nan a je a kai su makaranta, in mun ka in ka ka ba malamin nan waya mai waya da shi, ni ma zan tahi in na samu lokaci. An haka su, ina ganin sun yi sati ɗai cikin na biyu, kafin ma su yi sati guda an kai su Narba na teran Juma'a. Ni je ga malamin nan na kira shi, ni danka, ni ƙara danka mai yaran nan ga hannu ne. Ni ce to yaran ga duk aikin da suka yi min na yahe shi, makarantar su na kaso sai sun sabki. Sannan in akwai wata buƙata kuma kai da an malamin nan ka kira ni ta waya a yi masu.
To Allah ya sawaƙi ya kuma shirya yaranmu shiri na addinin Musulunci, da fatar iyaye a ƙara sa tsabar tsagwaron tsabagen tunani da kaifin hankali da basira wurin kula da tarbiyyar ɗiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.
Sisa Honey mai zuma na da inganci, ka siya malam kayanmu da sassauci, ba sirki a zumarta a muzalla ce.
Why? Salamu alaikum, inna lillahi. La ilaha illallah. Kuma inna haka Allah ya da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka faruwa?
Wallahi.
Sai makwabcin gane nawa. Arba, arba, ka san gonan makwabci na ne gona. Ya ga Allah ba albarkacin gona amma sabu. Sai na sha magani. A shekara na wani sha. Na ta ban ciki.
Wani irin magani ka sha?
Kare gani na sha. Na sha hannu, na sha tuna, na sha kaucin tafasa, na sha na sabara. Wallahi duk gaban za.
To tsaya kwalba. Ka sha zuma?
Wallahi ban sha ba. Sannan wace yanzu ma yanzu.
Zuma Alhaji Murtala Sise.
Wallahi ni ban sha ta ba.
Zuma Alhaji Murtala Sise mai zuma. Domin shi zuma shi ingantaccen zuma ce daga ice sai mazubinta.
Na.
Daga ice sai mazubi.
A gaggauta Gaggauta bani.
Ba ta da haɗi. To shi ke. Kwantar da hankalinka. Ai ita zuma Alhaji Murtala Sise da ka
Tare kuke da ita?
Ai da ma ita zuma Alhaji Murtala Sise.
Na.
Waraka ta.
Kai. Gaggauta bani. Gaggauta bani. Ba talakadan ba adalan ba. Ba talakadan ba adalan ba. Gaggauta bani ta.
Ka fara jin sauƙi. Wannan ita ce nagartattar zuma Alhaji Murtala Sise mai zuma.
Na.
Ta kamfanin Sise Honi. Zuma ce sahihantatta, ingantatta, wadda daga ice sai mazubinta.
Kai.
Saboda haka, ka garzaya ka samu taka zumar.
Na.
Ya faru. Ya faru.
Na
A kai tsaya, ba abin faɗa ba. Na isko kana hannu rai.
Waga ma da hada waga ma banda lahiya.
Baka da lahiya.
Kai.
Eh, sai da ni baka zuma. Ta Alhaji Murtala Sise. Ai zuma ta na baka.
Zuma?
Ta Alhaji Murtala Sise. Saboda ita zuma ta nagartatta ingantatta mara haɗi.
Billahi wallahi lahiya da yanzu. Wato ita wannan zuma dole mu je ka je asibiti duk wanda bai lahiya gado gado ka bari idan Allah sai ya tashi.
Yanzu je ka nemi taka.
Wai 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 dole ne mu riƙa.
Alhaji Murtala Sise mai zuma na kamfanin Sise Honi na ɗaya ne da baya da wari wajen kawo nagartatta ingantacciya kuma sahihantacciyar zuma wacce daga icce sai mazubinta, wanda hukumar NAFDAC ta ba su nan girmamawa. Hakan ne yasa suka yi fice a faɗin duniya. A jihar Zamfara mazaunin Sise Honi na nan a garin Gusau Lalan kusa da NURTW, sai kuma Labil Labil ni Art Plaza kusa da tsohuwar Hisba. A jihar Sokoto bayan asibitin Maryam Abacha. A jihar Kano kuma suna nan a Dawanau da kuma Bacirawa. A jihar Kebbi kuma mazaunin su yana nan a babbar kasuwa. A jihar Kaduna kuma a Zaria. A jihar Katsina kuma mazaunin Sise Honi yana nan a Yahaya Mada Kiwe. Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuntuɓe su ta lambobin waya kamar haka: 07060736765 ko a 08186260038. Ku more rayuwarku da nagartacciyar zumar da bata da haɗi. Sise Honi.
A'a kai. Sise